الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan wato Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 11 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2023. Muna wa Allah godiya, muna ƙara jaddada godiya gare shi, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a wannan lokaci mai albarka, daren Alhamis, ba don komai ba sai don ci gaba da karantar da juna abin da ya shafi addininmu na Islam. Muna kuma karatu ne a janibi mafi tsada, wato janibin tauhidi, wanda shine farkon da'awar dukkan annabawan Allah, manzannin Allah, kuma shine farkon da'awar dukkan wasu masu kira zuwa ga Allah har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai hukunta lamarinsa. Muna wannan karatu ne a wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wanda babban malami na tauhidi, malamin sunna, الشيخ الدكتور صالح بن فوزان بن عبد الله آل فوزان yayi wa wannan mashhurin littafi na tauhidi na babban malamin tauhidi الشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب mai suna Kitabu Tauhid. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagoranci a cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya azurta mu da karantawa daidai, da fassarawa daidai, da yin bayani daidai, kuma Allah ya azurta mu da aikata abin da muka karanta daidai kuma muka yi bayani daidai. Allah ya sa ya zama sila, ya zama hanya gare mu zuwa gidan aljannan Firdausi ranar gobe kiyama.
Ya Allah, ka sa duk abin da muka karanta, duk abin da muka sani ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba ranar gobe kiyama. ‘Yan uwa masu albarka, a satin da ya gabata mun kai ƙarshen babin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake hana mutum ya ce, "Ya Allah, ka gafarta min in kaso." Na'am, cewa "Allah ka gafarta min in kaso" ko "Allah ka gafarta min in ka ga dama." Annabi ya hana wannan. Yace in ka tashi neman gafara ko ka tashi roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin abin da yake maslaharsa a fili yake, alkhairinsa a fili yake, to ka roki kawai Allah kai tsaye, ka ce Allah ya baka wannan abu. Akwai abin da ake neman wato zaɓi gurin Ubangiji yayin addu'a, shine abin da alkhairin wannan abin bai bayyana gare ka ba. Amma da abin da alkhairinsa ya bayyana, to ba a ma neman zaɓi yayin addu'a game da wannan lamari. Kamar yadda muka ba da misalai da yawa, muka ce ai ba za ka ce, "Ya Allah, ka sa in zama mai tsayi da sallah a kan lokacinta, in tsayi da sallah a kan lokacinta alkhairi ne gare ni" ba. Ba za ka ce, "Ya Allah, ka sa in ta karanta Alƙur'ani, in karanta Alƙur'ani alkhairi ne gare ni" ba. Ba za ka ce, "Ya Allah, ka sa in dinga karanta Alƙur'ani, in karanta Alƙur'ani alkhairi ne gare ni" ba. Ai ka san karanta Alƙur'ani alkhairi ne gare ka. Ba buƙatar yayin addu'an ka ce, "Allah, ka azarta ni da yawaita karanta Alƙur'ani, in ka san yawaita karanta Alƙur'ani alkhairi ne gare ni." Kai ka sani karanta Alƙur'ani alkhairi ne gare ka. Ko kuma ka ce, "Ya Allah, ka bani damar zuwa aikin haji, in zuwa aikin haji alkhairi ne gare ni." Kaga duk wannan abu ne wadda alherinsa ya bayyana maka, amma abin da baka san alherinsa ba, wannan shi aka yarda ka nemi zaɓi a ciki. Kamar misali ka ce, "Ya Allah, idan tafiyar da zan yi nan alkhairi ne gare ni, Allah ka sa yi wannan tafiyar. An kuma tafiyar nan shari ne gare ni, Allah ka hana ni tafiyar." Kaga ai tafiya dai a zahiri wadda kai za ka yi don neman wani abu da kake so na wata biyan buƙatar rayuwarka, kai a zahirinka kana ganin alheri ne. A zahirinka kana ganin alheri ne, amma ba wai alherin ya bayyana maka tabbas cewa tafiyan alheri ba ne. Saboda haka sai ka nemi zaɓi. Mun riga dai mun ba da misalai akan wannan da dama a baya. Da duk wani abin da za ka roka gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda babban malami Abdulrahman bin Nasir As-Sa'adi ya faɗa a sharhin da yawa Kitabu Tauhid, wato mai suna Al-Qawlu Sadid ala Kitabi Tauhid, Al-Qawlu Sadid ala Kitabi Tauhid. Duk wani abin da zaka roka wanda alherin sai ya riga ya bayyana maka, to kawai ka roki Ubangiji kai tsaye. Wanda kuma alherinsa bai bayyana maka ba, sai ka roki Allah, in alheri ne wannan abun, Allah ya tabbatar maka da shi. Amma yanzu kai ka ce, "Allah ka gafarta min in ka so," Yana gwada babu ladabi ga Allah, babu girmamawa ga Allah, babu kaddarawa ga Allah. Kuma yana gwada kai mai roƙon ba kana gwada baka da damuwa, baka da matsatsi akan a biya maka wannan buƙatar da kake nema gurin Allah. Har na ba da misali da ɗan adam ma ba Allah ba. Ɗan gidanka ne yake so yake ce, "Baba ko mai gida, ka taimaka min da abu kaza in ka ga dama." Da kuma wanda zai ce, "Ranka shi daɗe baba, Allah ƙara maka albarka, kaza kaza kaza, baba, don Allah, don Allah ka taimake ni ka yi min kaza." Tsakani da Allah, in aka ce ka yi hukunci tsakanin waɗannan mutum biyu ɗin, wa ya fi maka ladabi, kuma wa ka fi gani ya fi buƙatar abin? Za ka ce wannan wanda ya ce, "Don Allah mai gida, don Allah ranka shi daɗe, don Allah a karmakalla, don Allah shek, don Allah wane ka taimake inda kaza kaza," inna ka in abun kashi ɗaya ne kana son ka ba ɗaya daga cikin waɗannan mutum biyu ɗin, wa za ka ba? Wannan wanda ya roke ka ne shi za ka ba. Amma wancan wanda ya ce, "Ba ni in ka ga dama," kai akai wani abu kamar ɗan wani reni reni ne a ciki ma da wani rashin mutuntawa. To in har ɗan adam da ɗan adam za a iya samun wannan, to ya kuma tsakanin ɗan adam da Allah? Saboda haka in za ka roki Allah, ka kyautata ladabi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ka gwada hakikanin damuwarka da addu'an da kake yi, cewa kana da bukatan wannan abin gurin Allah. Allah ba mu dace. Wannan duka mun ɗan yi, me zan ce ne a Hausa, ɗan waiwaye muka yi. A aka ce waiwaye adon tafiya ko? To yau za mu shiga sabon babi. Wancan mun riga mun ƙare bayani a kansa, wannan kuma sabon babi ne, shine babun, wato babi ne wanda zai karanta da cewa la yaqulu abdi wa amati, la yaqulu abdi wa amati. Abinda wannan babi ke karantarwa, idan akwai wani daga cikin waɗanda ka mallaka, kamar yadda ake mallakan mutane a da riban yaƙi, ake mallakansu ta hanyar sayansu ko ta hanyar kamo su, su zama a ƙarƙashinka, su zama masu maka hidima, wanda mu da yawa muke ce musu bayi, muke ce musu bayi. To wai abin da ake karantar da kai a nan, idan kana da irin wannan a ƙarƙashin ka, kar ka dinga ce masa bawana. Idan kana da irin ta mace ce a ƙarƙashin kar ka dinga ce mata baiwa ta. A kar ka ce mata baiwa ta, don dukkanmu bayan waye ne? Dukkanmu bayan Allah ne, dukkanmu bayan Allah ne. Cewa bawa na ɗin zai iya sa a iya ɗaukan wani abu da zai gwada kaman kana gwada akwai musharaka tsakaninka da Allah, kana wa Allah tarayya wajen yadda ake zama bayi ga Allah, kai ma ana zama bayi gare ka. Yadda ake zama bayi ga Allah, kai ma ana zama bayi gare ka. Don cewa da ke cewa bawana ko baiwata, to akwai rashin wato ladabi ga abin da ya shafi janibin wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fi sahihi, idan malam ya ce fi sahihi a nan, shi abin da yake nufi yana nufin Sahihul Bukhari da Muslim. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yaqul ahadukum at'im rabbaka, kar ɗayanku ya faɗa wa wani da aka sayo shi ko aka kamo shi a matsayin cewa shi bawa ne, ka ce masa wane ka je ka ciyar da Ubangijinka. At'im rabbaka ya ma'ana ka ciyar da Ubangijinka. Dama daga cikin aikin wa'annan wa'anda aka kamo su a matsayin riba na yaki suka zama ƙarƙashin mutum, suna yi wa mutum hidimomi da yawa. Daga cikin hidimomin akwai dafa masa abinci, daga cikin hidimomin akwai masa wanki, daga cikin hidimomin akwai masa noma, daga cikin hidimomin akwai masa aikace-aikace, wato yi wa mai gidansu wanda suke ƙarƙashinsa wannan. Akwai kuma gabatar masa da abincin da zai ci, in ma ya buƙaci ya ɗibo a cokali ne a sa masa a baki saboda kasaita da wasu suke abun nan da kana iya faruwa. To irin wannan ɗin ka ce masa ka ciyar da Ubangijinka, a ta'imu rabbaka, kuskure ne. Duk da kai ka ce a da'imu rabbaka ɗin, ka ciyar da Ubangijinka, bai ma'ana ubangidanka kake nufi, amma abin zai iya sa a ɗauka kamar shi wannan yana da musharaka da Allah gurin rububiyarsa. Saboda haka in kace a da'imu rabbaka zai iya haifar da wani abu. Ko ka ce masa waddi rabbak, ka yi wa ubangidanka alwala. Waddi rabbaka, ka yi wa ubangidanka alwala, ko kuma Ubangijinka, ka amfani da rabbaka. To wannan kuskure ne, ba a son ka faɗi haka. Duk da cewa in ka faɗan ba ka aikata haramun ba ne, a'a, ana hana dukkan wata hanyar da ko dukkan wani abin da zai iya buɗo ƙofa wani abu ya shigo na matsala, shi ake toshewa. Ana wannan ana yin sa ne saddan lidhari'a, ba wai ana nufin an hana ka a matsayin cewa haka ɗin haramun ba ne, duk da akwai dai malaman da suka tafi akan cewa haramun ne, amma mafi rinjaye hanin na karhanci ne ba na haramci ba ne. Hanin na karhanci ne ba na haramci ba ne, amma wasu malaman sun dage suka ce na haramci ne, na haramci ne. Amma abin da ya fi rajaha shine ba na haramci ba ne, an hana ne, hani ne na karhanci, saboda haka ɗin yakan iya buɗo wata ƙofa da za ta iya haifar da matsala. To duk wani abin da zai buɗo ƙofar da zai haifar da matsala kuma ƙoƙarin toshe shi ake yi. Duk abin da ka sani in ka yi shi zai buɗo wata ƙofa ta matsala, wata ƙofa ta damuwa, wata ƙofa wadda za ta sami mushkiloli a cikinta, to kai ƙoƙari ka toshe wannan ƙofar. Da yan ka buɗe ƙofar, abubuwa da yawa za su shigo ciki. Yanzu kamar in ba ɗan ƙaramin misali, kamar lokacin Boko Haram da aka buɗo wannan ƙofar Boko Haram ɗin nan, to ba abin mamaki ba ne ƙila sai ka samu, ba ma ƙila ba, a lokacin ai mun shashaji a wasu gurare ana ce an kama wasu sun sa kaya irin na musulmi, ko sun sa jallabiya, sun sa rawani, Kuma ba su da alaƙa da musulunci, ba musulmai ba ne, kawai sun shiga ta wannan ƙofar ne don su cimma wani muradinsu. Kaga wancan buɗe ƙofar da aka yi ya ba su dama ta wannan ƙofar suka shigo don su yi wata ɓarna ko su tabbatar da wani abu da suke so na biyan bukatan kansu. Shi yasa komai ƙanƙancin ƙofa na ɓarna, kar ka yadda kai sakaci da shi, da yakan iya zama babba. In ka ɗan buɗe shi kaɗan, kai ɗan kaɗan ka buɗe, kana mammanin jikinka a jikin garu ka shiga, to wani kuma an ya zo sai ya buɗe ta kamar daga nan zuwa ƙofar nan. To haka ka dinga yi. A lokacin sai ka samu wani ma yana gaba da wani, ƙila ƙila sai ya fake da sunan Boko Haram ya kashe shi, a ce Boko Haram ne suka kashe shi. Kaga duka wannan me wata ƙofa ce da aka buɗo, da aka samu wannan ƙofar sai aka makalkale da wannan ƙofar aka ci gaba da yin ta'addanci. To shi yasa duk wata ƙofa za ta iya haifar da matsala, komai kankancin ta kar a buɗo ta. Shi yasa ake ƙoƙarin duk wani abin da aka hangi akwai wani burbushin matsala a kai, to a bar shi, shi yafi alheri. Huwa afdal wa aslam. Yace wal yaqul sayyidi, shi ma bawan ba a sanya cewa mai gidansa rabbi, rabbi, ubangiji na ko mamallaki na. Shi ma sai dai ya ce sayyidi, ko kuma ya ce maulaya, maulaya, maulaya. Za ka ce maula ɗin nan akwai wanda yake aka yi idilakinsa, domin shi maula ɗin nan aka yi idilakinsa akan abubuwa da yawa. Akwai wannan wilayar wadda take mutlaka, akwai kuma muƙayyada. Al-mutlaqa ɗin na waye ne? Na Allah ne, shine mamallakin komai da komai. Domin maula ɗin yana da ma'anoni daban-daban daban-daban. Wasu malamai suka ce ya kai wajen nau'i 16. Daga cikin ma'anan maula, wanda ya mallake ni, maulaya wanda ya mallake ni, bi ma'ana wanda ya mallake ni ta hanyar saya, ko ta hanyar me, ko ta hanyar kamowa, haka ne ko? Ko dai ta hanyar saya yayi, sayan saye a hannun wani, ko kuma ta hanyar shi ya kamo shi. Ko za ka na faruwa, ko ya zama shi ya kamo, ko kuma ya zama shi me shi ya saye shi. To a taƙaice a wannan lokacin ya zama shi ne Allah ya mallaka masa wannan ɗin a matsayin wadda ke ƙarƙashinsa. To yin ce maulaya yana nufin mai gidana wanda ya mallake ni, ko dai ta wace hanya, ko ta hanyar saya, ko dai ta hanyar wata mallaka ta daban wadda ba saya ba. Kaga ya ce wannan babu laifi, domin mallaka ɗin ta mallakar ma ai akwai mallaka ƙayyadaddiya, akwai mallaka wadda aka mata ƙaidi. Mallakarka, mallaka ta ƙayyadaddiya ce, ba cikakkiya ba ce. Wa yake da mallaka cikakkiya? Allah. Amma dai a shari'a an yadda shi ya ce wa mai gidansa sayyidi, sayyidi shugabana, ko ya ce maulaya. Ya ce wala ya ƙul ahadukum abdi wa amati, ko kuma ubannan gidan Wa'annan wa'anda aka kamo sun riban yaƙi, in kun tashi kiran su, kar ku ce bawana ko ku ce baiwata, a'a, wal yaqul fataya, mutum ya ce yaro na, shikenan, ba ba. Amma ne ka ce bawana, ka ce yaro na, ai wannan yaro na ne, yaro na. Ko ka ce fatati, yarinya ta da ke ƙarƙashina, wadda take ƙarƙashina, ya fi tsarki, ya fi kuɓuta, ya fi zaman lafiya, ya fi karewa ga janibin Ubangiji akan ka ce bawana ko ka ce baiwata. Wa gulami, duk da ka ce yaro na, wannan babu laifi don ka faɗa. Ko ka ce fataya ko fatati ko gulami, to wannan shine abin da ake so ka faɗa. Amma ka ce bawana ko ka ce baiwata, to wannan ba a so, saboda komai yakan iya tasowa a sanadiyan haka, kuma komai yakan iya shigowa a sanadiyan haka. Kai ɗin ba karan kanka mai faɗa ɗin za ka iya kaiwa ga munzalin da zuwa gaba shaiɗan zai iya dinga saba wani abu a ranka, ila har ka ji kana da wata girma ma wadda ta kai munzalin da in aka yi wasa sai ka nemi ma ya maka irin abin da ake yi wa Allah. Da haka ne ai ita irin wannan girma ɗin sau da yawa takan jawo mutum matsala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya wa sahabbansa da bayan Allah magabata na ƙwarai baiwa na tsoronsa. Duk sanda suka ji kamar wani abu na alfakari zai shiga zuciyarsu, sukan yi wani abin da za su ga kansu ba komai ba, kamar Sayyiduna Umar radiyallahu anhu. Duk lokacin da ya ji zuciyarsa za ta sa shi kamar ya ji kansa wani abu, to sai ya yi ƙoƙarin yin wani abu da zai sa shi ya ga kansa ba komai ba. Sai ya yi ƙoƙarin sa kansa yin wani abu wanda wannan abun zai sa ya ji shi a ransa shi ba komai ba ne. Amma haka yanzu idan ka zo kana cewa mutum abdi, bawana, baiwata, to sai wani abu ya fara shiga zuciyarka kai karan kanka, ka fara jin kai ɗin nan fa ka kai wani abu, kai ɗin nan fa ka take wani munzili. Kuma sai ka sa wasu su ma su fara ɗaukan kalmar a wani abu, don kowa da yadda yake ɗaukan abu. To aka haka kar ka ba da damar da za a kai ga ɗaukan irin wannan fahimtar da wata irin manufa da ɗaukan wani abu kaman kana yin kayi wata musharaka da Allah cikin wani abun da yake na mallakarsa. To saboda haka sai bayan Allah su kiyaye irin wannan. Amma akwai masu cewa gaban kace rabbul baiti, rabbul mali da sauransu, kaga wannan ba dan adam ba ne. Cewa wannan din an hada dan adam, dan adam ne kawai ba a san ka ce wane ai rabbu wane, kama a ce bawan sunansa wane ne, ka ce ai na ga ra'aitu rabba wane, na ga ubangidan wane ko ubangijin wane, kana nufin ka ga mamallakin wane wadda ya mallake shi da izinin Allah ta hanyar saya ko ta hanyar wata mallaka ta daban. Kaga kalmar rabb ɗin nan mashhuri ne, ar-rabbu an san sunan Allah ne, ar-rabbu sunan Allah ne ya shahara, duk da shi as-sayyidu din ma sunan Allah ne. Ko da ke akwai masu cewa ba sunan Allah ba ne, amma abin da yafi bayyana yafi tabbata ya zo a hadisi sunan Allah ne, sai dai bai fi shahara a bakunan mutane sun san sunan Allah ba ne kamar yadda ar-rabbu ya shahara. Ko aka ce masa ar-rabbu ya san sunan Allah ne. Saboda haka in ka zo kana cewa wani rabbu fulani, ubangijin wane, Duk da cewa ba kana nufin wai shi Ubangiji ne irin wancan ubangijin ba, amma lafazin akwai matsala a cikinsa, saboda zai iya sa a ɗauke shi a wani abu daban. Ko ka ce rabbu fulana, bawan wanci, a ubangijin wanci, kana nufin mamallakin wanci wanda ya mallake ta ta hanyar saya ko ta wata hanya ce da ake mallakan wadda ake mallaka a da, wadda yanzu kama ai babu, ko ana samu ne yanzu? Yanzu kan ma babu. La'alla ba a sani makila, Allahu a'lam. Na'am, saboda haka wasu ke ganin idan ka ce rabbul baiti ne baka yi laifi ba, in ka ce rabbul mali baka yi laifi ba. Amma wasu malaman suka ce duk ɗaya ne. Ai hatta dabbobi da bishiyoyi wa'anda ke sama da wa'anda ke ƙasa, da rana da wata da taurari da duwatsu, su ma suna sujada wa Allah. Dukkan su suka ma suna sujada wa Allah. Amma ɗan adam kuma ba duka ɗan adam ne ke sujada wa Allah ba. Allah ya ce yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Sai Allah ya ce wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawab wa kathirun minan nas. Kaji abin da Allah ya faɗa? Yace wa kathirun haqqa alaihim dhalala ko? To ka gani? To kaga su ma wa'annan da ake cewa su ba mutane ba ne, su in aka dingina musu wannan ba a yi laifi ba. To wasu malaman suka ce har su ma sun shiga ciki, amma akwai khilaf tsakanin malamai a ciki saboda wasu dalilai daban-daban wanda babu lokacin da za mu dinga kawo su ɗaya bayan ɗaya. Amma mafi a'ala, kiyayewan yafi, kiyayewan yafi. In ka kiyaye kawai kai ka faɗi abin a yadda ya dace ka faɗe shi, ka kauce wa dukkan wani lafazin da zai iya sa a ji kamar akwai musharaka tsakanin Allah da wani cikin abin da yake mallakan Allah ne, ka guje shi. Kaga shi kenan zauna lafiya. Shi yasa dama duk lokacin da abu ya zo, wannan abin ana ɗaukar sa zai iya ba da kaza, wannan zai iya ba da kaza, amma in ayi wannan ba wani abin da za a ɗauka, sai ka ɗauki wannan ɗin. An gane? Sai ka ɗauke shi. Kaga shi kenan ka huta. Saboda haka ka kauce daga faɗan wannan ɗin ya fi maka. To masu cewa idan ka cewa a ubangidanka rabbi babu laifi, ko kuma ka gaya wani bawa ka ce masa rabbaka, rabbuka, Ubangijinka, babu laifi, wasu na kafa hujja da Annabi Yusuf ne alaihi salam. Can lokacin da matan prime minister ta neme shi da zina, Annabi Yusuf daga cikin kalaman suna cewa innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu rabbi ahsana mathwaya, lalle shi rabbi ubangidana, a fasaran wasu malaman. A fasarar wasu malaman kuma suka ce a innahu rabbi, lalle shi Ubangiji na, yana nufin asali yana nufin Allah, ba wai shi wannan ubangidansa prime minister na Masar ba. Ahsana mathwaya, ya kyautata mazauni na ko da masauki na, innahu la yuflihu adh-dhalimun. To kalba da suka ɗauko cewa ya ce rabbi, ga wa'anda suka tafi akan cewa Annabi Yusuf yana nufin rabbi ɗin ubangidan shi ne prime minister, cewa aka ga shi ba yana nufin abin da mana, amma ya ce masa rabbi. Da kuma can inda yake tunawa ɗaya daga cikin mutum biyu da suke mafarki ɗin nan, ba ɗaya ya ce inni Arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu ba. Ɗaya kuma ce ya yi mafarki cewa yana matsan giya wa ubangidansa, cewa Annabi Yusuf fasara musu me fasara wannan mafarki da suka yi. Ya ba su fasarar mafarki, ya ce amma ahadukuma, amma ɗayanku, fayasqi rabbahu khamra, shi za a sake shi zai fita daga prison ɗin nan, zai koma ya je ya ci gaba da shayar da ubangidansa. Kaga yasqi rabbahu khamra, yace wa ammal akharu fayuslabu fata'kulu at-tayru min ra'sihi, sai ce ma qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wai dama lokacin da ya ba su fasara yace ɗaya za a tsire shi, tsuntsaye su sauko su dinga ci daga kansa. Yace wa ammal akharu, amma ɗaya bai faɗi waye ba. Yace amma ɗayan bai ce wane ba fa. Yace amma ɗayan, bayan ya ce ɗaya zai koma ya shayar da ubangidansa mai giya, yace ɗayan kuma za a tsire shi, tsuntsaye su sauko su dinga ci daga kansa. To lokacin kaga ai a cikin su su ba su san waye bane. La'alla dama da mai shayar da sarki giya ne, da kuma mai shayar da mai dafa wa sarki abinci, toye-toye na masa ne ko gurasa ne, toye-toye dai haka da sauransu, dafe-dafe. To kaga da shi Annabi Yusuf ya ce ɗaya zai koma ya ci gaba da shayar da ubangidansa giya, ɗaya kuma za a tsire shi. To kaga ko da mai shayar da giya in ne, ai shi bai kubuta ba, saboda bai tabbatar da cewa lalle shi in ne mai komawa ba. Kila shi ne za a tsire, mai dafa abincin nan a sake shi ya koma gurbin mai shayar da giya, ya ci gaba da shayar da ubangidansu giya ba, wato ya ci gaba da shayar da ubangidansu giya. Kaga ba san waye bane a ciki. To da suka ji wannan fasara sai suka ce mu fa ba mu yi mafarki ba, ba mu yi mafarki ba. Sai Annabi Yusuf ya ce ai qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, wannan lamarin da kuke neman fatawa akan sa an riga an hukunta shi, ko kun ce kun gani ko ku ce ba ku gani ba, oho, an riga an gama, Allah ya riga ya gama. To a taƙaice anan suka ciro wannan hujjar cewa Annabi Yusuf alaihi salam ya ambaci wannan kalma. Kaga a can yace innahu rabbi ahsana maswaya, nan kuma ya ce amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra. To Allah kuma cikin ikonsa fasaran da Annabi Yusuf ya musu, yan wasu kwanaki ɗayan aka tsire shi, kuma tsuntsaye suka sauko suka ci daga kan nasa, ɗayan kuma aka sake shi ya koma ya je ya ci gaba kuma da shayar da ubangidansa giya. To yayin da aka sake shi, shi mai tafiya din, sai Annabi Yusuf ya gaya masa, ya ce masa wa qala lillazi dhanna annahu najin minhu madhkurni inda rabbika. Ya faɗa wa wanda ya tabbatar da cewa shi zai tsira a cikin mutum biyu ɗin nan, ya ce masa in ka je ka ambace ni gurin ubangidanka, ka tuna masa game da ni, ka ce akwai wani bawan Allah a nan gidan kurkuku an tsare shi da zalunci, babu abin da yayi, ka tuna wa ubangidanka ka gaya masa. To da wannan suke kafa hujja cewa ai dan ka ce rabbi, kai ba kana nufin Ubangiji Allah bane, kai kana nufin waye? Kana nufin ubangida ne, ba kana nufin Allah ba. Saboda haka wasu ka ce to ai babu laifi don mutum ya ce wa ubangidansa rabbi. To abinda malamai suka faɗa kan wannan ayar, suka ce hakan halal ne a shari'an waɗanda suke gabaninmu. Faɗa haka ɗin halal ne a shari'ar waɗanda suke gabaninmu. Ya ce amma mu shari'ar mu ta yanzu ta zo da saɓanin haka, ta zo da saɓanin haka. Akwai shari'u man qablana, shari'ar waɗanda suke gabaninmu.
Akwai inda za mu iya yin amfani da shari'a wanda suke gabaninmu, akwai inda ba za mu yi amfani da shari'ar waɗanda suke gabaninmu ba. Babu lokacin yin wannan bayani, don bayani ne mai zaman kansa, sai mu cinye lokaci ba mu yi karatun ba. A taƙaice dai, a takaicen takaitawa, duk waɗannan lafuza za su iya haifar da ɗaukan wani abu na musharaka tsakanin bawa da Ubangiji, ka guje shi. Da ba wai an ce maka an maka nahyu tahrim ba ne, hani ne na haramci gaba ɗaya cewa haramu ne don ka faɗi haka ba, ko da ba wai kana nufin ka ce rabbuka ɗin cewa kana nufin Ubangiji ba ne, ka faɗa da manufar cewa shugabansa, ko kuma kai ka ce rabbi kana nufin menene? Kana nufin ubangidana, ko kai ka ce wani rabbuka kana nufin ubangidansa, ka faɗa kai abin da yake nufi kenan. To a ba a so ka faɗa saboda me? Saboda abin da ka iya tasowa a sanadiyyan faɗan haka ɗin. Ban san lokaci ba malam. To malam. Malam yake cewa munasabatu hadha al-bab li kitab at-tauhid, munasabar wannan babin da kitab at-tauhid, anna talaffuz bi hadhihi al-alfaz al-madhkura, cewa lalle yin furici da ire-iren waɗannan lafuza al-madhkura waɗanda aka ambata a baya, yuhimul musharakata fi rububiyyati, yakan sa a ɗauka kamar yana gwada kamar musharaka ne da Ubangiji cikin rububiyarsa. Fanuhiya anhu, saboda haka sai aka yi hani daga wannan ta'adduban ma'ar rububiyyati, dan ladabi ga rububiyar Ubangiji. Ta'adduban ma'ar rububiyya, dan ladabi ga rububiyar Ubangiji. Dan in kace masa rabbu kaza, rabbu wani, ko rabbaka, ko kai kace masa rabbi, to haka din yakan iya sa a ɗauka kamar yana musharaka da Ubangiji wajen rububiyarsa. Saboda haka aka yi hani daga gare shi. Wa himayatan littauhid, kuma an yi haka din ne don kiyayewa ga tauhidi. Bisaddi dhara'i'il mufdiya ila shirk, wato ta hanyar toshe dukkan wasu kafofi da za su iya kaiwa zuwa ga shirka. Fi sahihi, inda malam ya ce fi sahihin nan yana nufin as-sahihaini, sahihul Bukhari da Muslim. La yaqul ahadukum, kar ɗayanku ya ce, la ɗin nan ya ce nahiya, wato la ɗin akwai nahiya, kun sa akwai la nahiya, akwai la nafiya, akwai la mai hanawa, akwai la mai korewa. An gane? Akwai la mai hanawa, akwai la mai korewa. Kama aka ce la tashrab, karkasha. To la in takan sawa fi'ili mudari'i da ya biyo bayan ta ya zama mai sukuni. La tashrab, la ta'kul, la taqul. Amma kuma shi la nafiya, shi kuma ya amalu amala inna, yana yin aiki ne irin na inna. Idan la nafiya ya zo, za ka samu sunan da ya biyo bayanta nasaba yake samu. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin Aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Ɗan ya zo kuma mudari ya zo bayansa, to shi baya masa jazma irin yadda la nahiya ke yi. La tajidu qaumai yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasuluhu ila akhir al aya. Yace wal fi'lu ba'daha majzumun biha, aikin bayanta wato an masa jazma ne da ita. Ai la yaqul dhalika limamlukihi, kar mutum ya faɗi haka ga abin da yake mallaka, ya ce masa bawa na, baiwata, a bawata, ai baiwata, bawa na, kare faɗi haka. Wa alaikum salam. Na abokanan wasa guda biyu, a ce akwai basayi akwai bajari, suna wasa a junansu. Sai wani ta wannan bawa na ne, wa'annan ai bayan mu duk ya shigo ciki. Ai akan shi ake magana. Shi faɗan wannan ɗin, shi faɗan wannan ɗin laifi ne, ko kuma ba wai laifi ne cancan ba, an karhanta shi ne saboda yakan iya jawo fitina, amma ba an haramta shi ba ne gaba ɗaya. Yanzu ko da ka ce bawan wani, ba za a ce ka aikata haramun ba, amma a wurin wasu malaman ka aikata haramun. Baiwar wani, ko kai ka ce bawa na, a gurin wasu malaman ka aikata haramun, a gurin wasu malaman kuma ka aikata makaruhi. Abin da ya farin jaye shine makaruhi ne. Yanzu ka maka ce ko bayanmu ne, ya zama makaruhi. Ce kai bawanmu ne, ai kaman bare bare da Fulani su haka suke, ko bayanmu ne. Kaga duk da cewa ba wai suna nufin bayi ne irin yadda bayi suke zama bayi ga Allah ba, ina nufin ko ɗin nan ko mun kame ku a matsayin riban yaki, ko kuma mun saye ku a matsayin ku na riban yaki, ko kuma mun mallake ku a gurin waɗanda suka saye ku a matsayin ku waɗanda suke ƙarƙashin mu ne. To don ka ce bawa na, ba wai ka aikata haramun ba ne bisa ga magana mafi rinjaye, amma ka aikata abinda yake makaruhi wanda kuma zai iya kaiwa zuwa ga haramun ɗin a gaba. Shi yasa kullum abin da ake ƙoƙari a toshe ƙofar da matsala zai shigo, kar a daina kankancin kofan. Daga wannan ƙofar, a yanzu ka duba menene yasa ya zama sanadiyar aka fara yin shirka a duniya. Ba hoto ba ne? Ba hoto ba ne? Kaga hoton nan da ai ba a ɗauke shi wani abu ba. Lokacin da aka yi shin za ka samu ba da wannan manufar aka yi shi ba, amma kaga daga baya kuma sai ya juya ya zama me? Sai ya juya ya zama wani abu daban kuma, sai ya koma su waɗanda aka yi hoton nasu kuma su aka koma ake bauta musu. Saboda haka ake toshe ƙofar da barna za ta fito. Shi yasa za ka ga wasu daga cikin malaman mazhabobi sai a ce idan ka sha azumi da kuskure karama, in ka sha azumi da kuskure karama. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci ko ya sha yana azumi da mantuwa, inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Annabi ce mutum ya cika azumin sa, Allah ne ya ce da shi ya shayar da shi. Amma a mazhabar Malikiya shi ce idan ka manta kana azumi sai ka sha ruwa ko ka ci abinci, sai ya ce to wannan azumin za ka rama. Abin da ya sa ce karama, yayi ne saddan lizzari'a. Yawa, saboda in aka ce duk wanda ya manta ya sha ruwa ko ya ci abinci ba komai a kansa, to wani da gangan Wani da gangan da ganganci kawai zai je ya ci abinci ya sha, sai ya ce ya manta ne. To amma haka idan aka bar wannan mutum cewa zai rama din, to ba zai taɓa yadda ya wasa ba, ba zai taɓa yadda ya gwada ya ci kai wallahi in na sha azumin nan sai na rama. To shi yasa suka dinga irin wannan abin. Shi yasa zaka samu wani abu lokaci hadisi ya zo ya ce ayi kaza, sai ka je su kuma sun ce ayi kaza. To su abin da yasa suka ce ayi kaza din akwai dalili ne. La'alla mutanen da suka rayu da su a lokacin sun ga yanayin su yadda yake. Idan aka sake musu wancan ƙofar, to za su yi barna. To saboda haka sai a kame ƙofar, sai a dan matse ta, saboda ya aka sake ta to ba zai yi kyau ba. Ina wani muna fahimta. Saboda haka wannan kalmar bawa na baiwa ta din yakan iya buɗo ƙofar da za a samu matsala. Shi ɗin wanda yake cewa wani bawa na ɗin, haka ɗin zai iya kai shi yau da kullum shaiɗan na girmama masa abin, yana faɗa shaiɗan na girmama masa abin, yana faɗa shaiɗan na sa, har zuwa wata rana sai shaiɗan ya mai da shi ma ya ji kansa wani abu. Kuma shi ma wanda yake cewa ubangidansan uban gidana ko uban ko rabbi din, kamar yadda suke faɗa, ba abu mamaki ba ne wata rana tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, yana ganin girman san kuma har sai girman san ta kai munzilin da zai iya ma yi masa abin da ake wa Allah. Haka na faruwa. To shi yasa ake ƙoƙarin toshe irin waɗannan hanyoyi ɗin kawai a ƙyale su yafi. Ina fata muna fahimta. Shi yasa kaga sai annabi ya hana a faɗi wancan ɗin, sai ya kawo abin da za a faɗa. Kamar ka gani hikima irin na shari'ar musulunci, idan an hana ka wani abu aka ce karkai, sai a kawo maka abin da za ka yi. Shi yasa aka ce malami mai da'awa idan ya hana mutane abu wanda yake na haramun, to sai ya gaya musu abin da ya halatta su. In ya ce musu abu kaza makaruhi ne, sai ya gaya musu abin da yake ba makaruhi ba. Kaga in ka duba ko Qur'ani, in ka duba ba haka ba ne? Ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Kaga aka ce kar ku ce ra'ina, sai dai ku ce me? Unzurna, a madadin ku ce ra'ina. Kaga da aka hana ku cewa ra'ina dan kar a matsa muku ya takura ku ko ta ina ku ji ba daɗi, sai aka ce to kar ku ce ra'ina. Kafin ku yi tambaya to me za mu ce, sai aka ce ku ce unzurna. To ga ma da manzo Allah yake ce la yaqul ahadukum at'im rabbaka wadhi rabbaka wal yaqul, sai ce wal yaqul sayyidi wa maulaya, sai ce wala yaqul ahadukum abdi wa amati wal yaqul fataya wa fatati wa gulami. Da aka hana ka faɗan wancan, sai aka kawo maka wanda zaka faɗa. Kaman can da annabi ya hani a baya cewa kar mutum ya ce ma sha Allahu wa shi'ta, sai ya ce walakin qulu ma sha Allahu wahdahu, ko a wani gurin kuma ce walakin qulu ma sha Allahu thumma fulan, ko thumma fulan. Kaga ne ta ku ce ma sha Allahu wa sha'a fulan, ya hana faɗan wannan, to sai ya kawo kuma ga abin da za a faɗa. Gaskiya mun gode wa Allah da ya ba mu musulunci. In an hana ka wannan, an toshe ka a nan, sai a buɗa maka nan. In an taro ka daga can, sai a sake ka daga nan. Ba a ce ko ina an toshe ka ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya muku wani kunci cikin addini ba. Kuma an kawo muku sauƙi. In an hana ka wannan, sai a baka daman wannan. Sai dai kuma kullun shi da ala abin da ya fi so abin da aka hana shi. Yayin da abin da aka halatta maka da abin da aka haramta maka, wanne ne fi yawa? Wanda aka halatta maka shi fi yawa. Amma kuma wanne ka fi so? Wanda aka haramta maka. Ai da adam haka yake, abin da aka haramta masa innan shi ya fi so. Kuma shi ɗan adam so da yawa ya fi son fanɗararren abu, haka yake. Yanzu inda za ka yi wani baƙo, ka yi masa barka da zuwa, jaɓa malale, ka shirya masa kwanukan abinci nau'i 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 kamar nau'i 25, sai ka ware wani kwano ƙwalli ɗaya, sai ka je ka ajiye shi a can dungu. To ka san inda shaidan zai kai shi? Wancan kwanan.
Duk wannan kwano 25 inda ba su ishe shi ba. Wancan kwalli ɗaya na 26 ɗin nan da aka ware aka aje shi a dungun nan, hankalinsa akai yake. Shi ke kai to me a cikin wancan kwanon? Sai duk waɗannan 25 ɗin sai ya ga ba su masa ba sai wancan ɗin. Na malam. Yadda na faɗan nan, wani wasu baƙi ya yi. Sai da suka leka wannan wanda ya ajiye a gefe ɗin, sai suka samu imamin tuwo ne wanda aka kawo musu ɗin, ƙila nama ne, farfesu na kifi da abubuwan sha daban-daban da toyayyun abubuwa. Shi kuma ya ware wancan, ashe abin da ke gefen wancan ɗumame ne da tuwo, shi kuma shi sha'awarsa kenan. Amma su kuma wannan abin da aka kawo musu ɗin musu duba ba, sai da suka je suka buɗo wancan kwanan ɗumamen. Aka je suka ga ɗumamen, suka ce, "Oh, a ashe wallahi ashe mu ya fifita ashe." To kaga ɗan adam haka yake kullum, abin da aka hana shi nan shine yafi damuwa da shi, amma abin da aka halatta masa kuma sai ya ga ba shine yake so ba. To kullum sai ka dinga ƙoƙari kana faɗa da zuciyarka tukunna ka sami nasara daga abubuwa. To kusan ina ganin ana gwada mun lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladarsa. Abinda muka kuskure kuma ban sani mala, akwai ɗan sauran mintoci ne tambaya ko akwai mai tambaya ne? To in akwai mai tambaya a cikin karatun da muka yi a yau, bismillah, zai iya yin tambaya. In mun sa amsa mu bashi, idan ba mu sani ba kuma duka mu da mu da shi sai mu koma makaranta. Na'am. Hal min sa'ilin? Ba mai tambaya, dai an gane kenan. Wa alaikum assalam. Na'am. Wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Wato abin da baba yake tunatarwa, ya kamata mu dinga irin wannan addu'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samo daga gare shi. Kullum ka dinga yi saboda tsira daga shirka. Kaga duk tsantsenin da zaka dinga yi akan shirka ɗin nan, Annabi ya ce ya fi ɓuya fiye da yadda ɓuyan tafiyar baƙar tururuwa akan me? Akan bakin dutse a cikin me? A cikin duhun dare. Kaga ai ɓuyansa ya kai ɓuya. Wasu abubuwan shi yasa a gaskiya lamarin shirka ɗin nan, musamman ƙaramar shirka, ta fantsama a cikin mutane. Yanzu kaga hatta mutane Ahlus sunna wallahi da yawa suna yin ƙaramar shirka. Wani abu ma za ka yi ma baka sani ba. To babba abin da zai taimake ka shine addu'an nan da baba ke tunatarwa: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika ko min an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, ina neman tsari daga gare ka kar in maka shirka da wani abu ina da masaniya akai, kuma ina neman kai mun gafara na abin da ne wanda ba ni sani akai. Don dole sai kai din. Na'am baba. Na ƙarshen lima la a'lamu ne. Ni farkon ne wa ana a'lamu, na ƙarshen kuma wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ina neman gafaranka game da abin da shi ban sani ba. Ina wato ina neman tsarinka kar in maka shirka alhali na san wannan abin shirka ne. Kaga da gangan kenan. To ina kuma neman gafaranka akan abin da na yi na shirka wadda ni ban san shirka ba ne. Saboda a ƙarshen addu'an wa astaghfiruka lima la a'lamu ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka mu yawaita yin wannan addu'an don neman kariya daga Allah. Allah kare mu. Lokaci ya cika ko?
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.